Akramukallah, wannan ta ce iyayenta sun ƙi yadda ta yi aure, sun ce karatu za ta yi. Ta ce to ita kuma ta ji cewa yanzu ma karatun san baya gabanta. Ta ce to idan ta samu wani mutumin kirki haka ya ɗaura musu aure da wanda take so ɗin, auren ya ɗauru ko kuwa sai dole iyayenta ne za su ɗaura mata aure?
Na farko, iyayenki sun ba da shawara mai kyau ki yi karatu, kuma ke ma kin ba da shawara mai kyau ki yi aure. Abin da za a yi shine haɗa karatun a haɗa auren. Domin aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Shine kawai a samu mijin da zai aure kin ayi yarjejeniya da shi cewa zai baki dama bayan ya aure ki ki ci gaba da karatu. Domin karatu ai ba da an yi aure sai a daina karatu ba. Yawa, da yawa wasu da aurensu suka yi karatu digiri na ɗaya, suka yi digiri na biyu, suka yi digiri na uku.
Gaskiya gaskiya.
Wasu da aurensu suka yi ilimi, suka haddace Ƙur'ani, har suka iya ƙira'o'i, har suke karantawa duk da aurensu. Ashe kaga kenan yarjejeniya za a yi da mijin da zai aure ki. Su iyayenki sai a gaya musu lallai tunda kina son auren nan, to ko an sa kiki karatun hankalinki yana kan auren, za ki ta faɗuwa ko ki ta samun matsala ko ki kasa ganewa. Saboda haka tunda kin sa auren a ranki, iyayenki sun sa karatu a ransu, to sai a haɗa biyun. A yi karatun, a yi auren.
Haka.
Amma ki samo mijin ko su samo miki mijin da ya yadda ki yi karatu a hannunsa kuma ya aure ki. Kuma a yi yarjejeniya da shi a rubuce cewa ba zai hana ki karatun ba. Domin abin da ya sa wasu iyaye suke gudun wannan, sai an yi yarjejeniya da mutum, an rubuta takarda da shi cewa zai baki ke aure, sai an yi auren kuma sai ya ce shi ya fasa.
Haka.
Sai dai a rabu, ko kuma wasu kuma su suke zuwa da wasu hali da wasu ɗabi'u wanda mijin zai ga cewa kina da aurenki kina karatu, ya kamata ki zama kamammiya, ki zama mai mutunci. Kada a ganki kina mu'amala da wasu malamai ba ta ilimi ba, ko da wasu ɗalibai ba ilimi ba, ko ki dinga yin wata irin shiga da bata dace ba kina mata aure, ko ki dinga mu'amala da wasu wajen karatun ko wajen neman ilimin ko wajen group discussion ko a aji ko to duk waɗannan abubuwan wani sai ya sa yana ƙyamar matarsa ta shiga wannan tsarin saboda wasu ba su da kamewa. Amma in kina da kamewa, kin san mutuncin ki, kin san mutuncin aure, kin san darajar aure, kin san darajar iyayenki, kin san darajar kanki, kin san darajar iyayenki, to babu laifi a baki ki yi karatu kina da aure, ki yi karatun ki ki gama cikin lafiya, babu matsala. Amma ki tafi wajen wani ya ɗaura miki aure ba da izinin iyayenki ba, to wannan mijin kuma ranar da ya kore ki fa gidan iyayen zaki.
Haka.
Ranar da ya sake ki gidan iyayen zaki. Kuma mazan nan baki da tabbas a kansu. Wani zai zo ya nuna miki soyayya, ya gaya miki kalmomi masu daɗi, ya yaudare ki, ki ji kina son sa. Sai an yi auren buƙatarsa ta biya, sai kuma ki ga yana neman kai da ki. To kin ga iyayen da kika musu tawaye, kika tafi wani ya ɗaura miki aure, kuma gurin su zaki dawo.
Gaskiya ne.
So kuma baya halatta ki tafi wani ya ɗaura miki aure, mutuƙar iyayenki sun yarda za su ɗaura miki auren. In ku sun ƙi, to sai dai ki je ki kai wa Hisba, a kira su a tattauna da su, ko ki kai wa alƙali, ko ki kai wa sarki. Su shi yake da iko ya kira iyayenki ya ji dalilin da yasa kike son ki aure da dalilin da yasa suke son ki karatu. Idan ya ga abu mai haɗuwa ne, ya ce to a haɗa biyun. In ya ga ba masu haɗuwa ba ne, to ya duba wanne ya fi miki maslaha, yin auren da barin karatun ko yin karatun da barin auren.
Haka.
Domin dai ƙarshe ko an yi karatun dole a ƙarshe sai an zo an buƙaci yin auren.
Gaskiya ne. Masha Allah.